HBC.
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 Ke gabatar muku da
Amfanin shan ɗanyen ƙwai ga lafiyar ɗan adam. Amfanin shan ɗanyen ƙwai ga lafiyar ɗan adam.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalin gidansa da sahabbansa da masu binsu da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, yau wannan channel zai yi bayani ne game da amfanin ɗanyen ƙwai ga lafiyar ɗan adam. Shi dai ɗanyen ƙwai, kafin mu fara bayani game da fa'idarsa, ƙwai gabaki ɗayansa yana tare da fa'ida mai tarin yawa. Don haka za mu yi bayani taƙaitacce a kan ƙwai kafin bayani game da shan ɗanyen ƙwai. Shi dai ƙwai yana tattare da tarin sinadarai masu tarin amfani a jikin ɗan adam, kuma yana ɗauke da wasu ƙwayoyin halitta masu yawa waɗanda suke ƙara lafiyar bil'adama. Ƙwai yana ɗauke da tarin ko kaso mai yawa na wani sinadari wanda ake ce masa amino acid, wanda jiki yake buƙatar sa matuƙa, musamman ma mutane masu motsa jiki ko kuma masu motsa jiki don haɓaka jikinsu, kamar masu ɗaga ƙarfe da sauransu. Saboda tarin amfanin da yake da shi, shi ƙwai ɗin wajen gina gaɓoɓin jiki da kuma sauran tissue na jikin ɗan adam. Kayan marmari, nama da kifi duk suna ba da wannan sinadari na amino acid wanda jiki yake buƙata. Amma duk da suna bayarwa, ba kamar yadda ake samunsa a cikin ƙwai ba, saboda yawan sinadarin da yake da su na shi wannan abin da ake yin wannan amino acid ɗin da yake a cikin ƙwai. Wanda hakan ne ya sa ƙwai ya zama kamar wani rumbu na wannan sinadari na amino acid. Kamar yadda ƙwai ya keɓanta ko ya bambanta da sauran waɗancan ɓangarori da ake iya samun wannan sinadari na amino acid, sai dai shi kuma yana ɗauke da cholesterol wanda jiki yake buƙata. Sai dai fa jiki yana buƙatar cholesterol ne kaɗan, domin idan ya yi yawa a jikin ɗan adam yana cutar da jiki. Wato shi wannan cholesterol ɗin wanda idan ya yi yawa a jiki yana lulluɓe jijiyoyi, waɗanda lulluɓe jijiyoyin nan na jini kan haifar da toshewarsu, su zama ba za su dinga bayar da jini sosai ba. Don haka masana suke ba da shawara, duk abin da za ka ci ka dinga cin abincin da yake da cholesterol kaɗan domin gujewa kamuwa da cutar toshewar jijiyoyin jini, wanda hakan yakan haifar da zuciya ta zama ba ta buga jini yadda ya kamata, ƙarshe sai mutum ya haɗu da ciwon zuciya. To sai batu game da shan ɗanyen ƙwai. Shan ɗanyen ƙwai da safe kafin a karya yana taimakawa jiki ya ɗebi dukkan sinadaran da suke a jikin wannan ƙwan masu muhimmanci. Sinadarin da ya fi kowanne muhimmanci a cikinsu shi ne wannan sinadari na amino acid. Sannan kuma akwai ƙwayoyi ko sinadarai masu tarin yawa a cikin wannan sinadarin da ya fi kowanne muhimmanci a cikin sinadaran da ake samu a cikin ƙwai, shi ne wannan sinadari na vitamin, wanda shi ƙwai yana ɗauke da tarin vitamin a cikinsa, musamman akwai vitamin B12, vitamin A, vitamin E and vitamin D. Sannan ƙwai yana ɗauke da tarin wasu sinadarai waɗanda suke na amino acid kamar yadda aka faɗa a baya, wanda mafi mahimmancin waɗannan sinadarai da yake da shi shi ne wannan sinadari na amino acid. Kuma daga cikin sinadaran akwai choline, niacin, riboflavin and folate and thiamine. Wa'annan duk su ne wasu ƙwayoyi da ake samu ko ƙwayoyin sinadarai da ake samu a cikin ƙwai. Kuma wannan dalili ne ya sa ake cewa ƙwai wato rumbu ko kuma banki na calcium. Ma'ana bayan wancan sinadaran da ƙwai yake da shi.
Waɗanda aka ambata a baya, choline, niacin, riboflavin, folate and cyanine. To kuma akwai wani sinadari mai tarin yawa wanda ƙwai saboda yawansa ma ake ce masa rumbunsa, shi ne calcium. Wanda calcium kuma daga cikin amfaninsa shi ne ƙara ƙwarin ƙashi da kare kamuwa daga wani ciwo wanda ake ce masa ciwon farin sanyi. Wato wannan farin ruwa na ƙwai yana daga cikin maɓuɓɓuga mai girma wadda ake samun wannan calcium a jikinsa, bayan wasu tarin minerals da yake tattare da shi wannan farin ko ruwan ƙwai ɗin, kamar su akwai sinadarin iron, akwai magnesium, akwai zinc, tare da kuma irin tarin yawa da yake da shi na sinadarin oil and fat ko kitse ko mai wanda jiki shi ma yake buƙata. Amma duk da wannan fa'ida ta ƙwai, masana sun hana ko sun ba da shawarar cewar lallai ba a ba da damar mutum ya dinga cin ƙwai sama da guda 10 ba a sati. In dai kana son ka dinga cin ƙwai da yawa ko ka dinga amfani da wannan ruwan ƙwai, to kada ya wuce guda 10 a sati, sai mutum ya auna ya ga kullum nawa zai dinga sha. Bincike mabambanta da aka samu sun yi bayanin cewar wannan fari na cikin ƙwai, ma'ana farin ƙwai bayan an dafa shi kenan, idan ya zamana mutum ko da yaushe shi yake ci, to shi kuma wani iko na Allah yana rage masa ƙiba ko teɓa wacce take damun al'umma kuma take hana yin abubuwa da yawa. Haka kuma ƙwai yana ɗauke da wani kaso mai yawa na protein, wanda yawan kaso da yake da shi na protein ɗin nan ya bambanta shi da dukkan wani abinci da ake samun protein a jikinsa, da kuma amino acid. Amino acid shi ne wani sinadari wanda yake taimakawa ɗan adam wajen ba da security ko kariya a cikin jikinsa. Kuma shi ne wannan amino acid ɗin shi ne wani sinadari da ya fi muhimmanci wajen gina sassan jiki baki ɗaya. Sannan duk daga wannan fa'idar da aka faɗa da wannan sinadarai da suke cikin wannan ƙwan, to kuma duk cikin sauƙi suke narkewa ba tare da ɓata lokaci ba, wanda shi ne ya sa dandanan suke ba wa jiki fa'ida kuma fa'idar da ake buƙata. Haka ƙwai yana ba da matuƙar ko muhimmiyar gudunmawa ko fa'ida ga fatar jikin ɗan adam da kuma gashi. Wato shi ƙwai yana ba da matuƙar ko muhimmiyar gudunmawa da fa'ida ga fatar ɗan adam da kuma gashinsa, kuma yana yaƙar dukkan wasu cututtuka da suke cutar fatar ɗan adam da kuma gashin. Haka ƙwai yana ƙarfafa, ma'ana yana ƙara ko yana ƙara kyan alaƙar tsakanin ma'aurata, saboda yana taimakawa wajen ƙara kuzari ga iyali da kuma ƙara musu ruwan maniyyi, musamman maza. Wanda yin amfani da ƙwai yana sa maza su rage amfani da ƙwayoyi da ake ta haɗiya yau da kullum, wanda haɗiyar ƙwayoyi yau da kullum sukan haddasar da wata cuta wadda take dawowa ga jikin ɗan adam. Haka kamar yadda yake ƙara wa maza fa'ida wajen saduwa, to haka wannan ƙwai yana taimakawa mata su ƙara kyau, sannan kuma ya ƙara musu ni'ima. A taƙaice dai, ƙwai yana da fa'idoji, kuma tsawon zamani mai tsawo ana amfani da shi domin ba da waɗannan fa'idoji ga jikin ɗan adam. Sai dai masana sun ba da shawara, dukkan mara lafiyan da yake fama da hawan jini ko ciwon zuciya, to kada fa ya ci ƙwai face sai ya je ya tuntuɓi likita domin ya ba shi shawarwari, domin ƙwai yana ɗauke da kitse ko sinadarin da yake ƙara kitse ko mai a jikin ɗan adam, wanda kuma Masu irin wannan cutar idan suka haɗu da irin waɗannan sinadarai na mai ko kitse, to zai iya cutar da lafiyarsu baki ɗaya. Wannan shi ne fa'idar ƙwai, ɗanyen ƙwai. Don haka in mutum yana so ya yi amfani da shi, ya fara tuntuɓar likita domin ya duba shi ya ga idan ba matsala zai iya amfani da shi. Allah ya ba mu lafiya, ya ƙare mu da lafiya. Marasa lafiya Allah ya ba su lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Idan an ji daɗin wannan bidiyon, danna like, sannan ka tura abokai don su ma su ƙaru. Yi subscribe domin samun sabbin bidiyo.